Saboda haka wani ya zo ya ce zai jingina ƙazanta ko zai jingina kafirci ga wani daga kakanni ko iyayen Annabi, to shine kafirin, shine ƙazamin. Bai taɓa fitowa ko ta ɓangaren tsatso na namiji ko ta mahaifa ta mace ba, face sai ta cikin mutanen kirki masu bin Allah, babu mushriki, babu wani mai mugun hali kakaf a ciki, kai ko mai yi da mutane tun daga Adamu zuwa fitowa Annabi Muhammadu babu. Ba mai sata, ba mai zina, ba a taɓa zina a wannan tsakani ba. Ba a taɓa sujjada ga wani Allah ba, dukkaninsu Allah shi ya faɗa, mu ne muka juya ka, muka sa ka, muka fito da kai ta cikin bayinmu masu sujjada gare mu. Saboda haka wani ya zo ya ce zai jingina ƙazanta ko zai jingina kafirci ga wani daga kakanni ko iyayen Annabi, to shine kafirin, shine ƙazamin. Don haka ne tun farko za ka ga ana sandar yin wannan abin tuntuni, ko tafsirai aka zo sai ka ji ana cewa baban Annabi Ibrahimu Azaru kafiri ne, mai sai da gunki ne. Eh, amma ba mahaifinsa ba ne, kawunsa ne, ɗan uwan babansa ne wanda ya raine shi, ya zama mai shine babban fir'aunansa, don ya raine shi ne a lokacin babansa ya yi wa fati. Bawan Allah mumini mai tauhidi da kaɗaita Allah, wanda yake biyayya, yake bin Allah, bai san shirka ba. To shi ko ƙaninsa, a ƙa'ida al'ada idan mutum yana da ɗa, to ƙaninsa ne zai raine shi ko kuma wansa, ko da yana da rai. To sai ya zama baban Annabi Ibrahim ya yi wa fati tun yana ƙarami, kuma dama yana hannun wancan, sai ya ci gaba da rainansa. Shi kuma gashi yadda yake mai bautar gumaka, har ma yana ƙera gumaka yana sayarwa. Ya inganta har yana ɗora Annabi Ibrahim tallan gunki. Kasan annabawa da biyayya, ga bin Allah, ga kyautata wa iyaye. Sai ya ɗauka ya tafi gari, yana ina wanda zai sai abin da ba zai amfanar da shi ba, ina wanda zai sai abin da zai halaka shi ya kai shi cikin fushin Allah, ina wanda zai sai abin da zai kai shi wuta. Sai ya dawo da abin da ya ɗauka, bai sai da ko ɗaya ba. Haka Annabi Ibrahim yake. To amma maƙiya mahassadan Annabi Muhammad sai suke cewa wai wannan ne ya haifi Annabi Ibrahim. Allah ma ba zai yi haka ba. Taɓa martabar da ta ƙi taɓuwa, an gane ƙarya ne, ba haka ba ne. To shine suka wayi gari aka tsindimo aka faɗo kan iyayensa. Shi ko muna zahun ne an kulle ma yi ƙuba, duk abin da ake munanawa ko yake da muni a tsarkake yake ta ɓangaren uwa da uba. Jikinsa da tsarki, zuciyarsa da tsarki, nasabarsa da asalinsa duka tsarkakakku ne. Wani abu na dattin jahiliya ko wautar jahiliya ko al'adun jahiliya na ƙiyayya da Allah da kuma saɓon Allah da shirka bai taɓa shafar Annabi ba ta kowane ɓangare. Har Annabi dan tsananin tsarki ya fito lami lafiya ta uwa mai daraja da uba mai daraja, shugabanninmu Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina. Tsananin ƙarfin tsarkinsu ne ya sa karkace Allah ya gama, Annabi Muhammad ya fito tsarki ya ƙare. A'a, saboda tsarkinsa da girmansa, duk abin da ya fita daga jikinsa kuma na 'ya'ya da jikoki ila yawmul qiyamati, Ahlul Baiti su ma tsarkakakku ne, ba su ba aibu, ba su ba laifi. Da hasadar mai hasadar kakansu, ko ya so ko ya ƙi, ko ya gane ko bai gane ba, haka abin yake. Allah ne ya yi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Yan uwa, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi, Allah ya ƙara Annabi daraja. Wannan wata mu tsaya tsayin daka, mu dage zamtse, mu maulidi, mu je maulidi, mu raya darare rane kuma mu raya, mu yi ta walima. Ba mu da abin da za mu yi biki da shi a duniya wallahi sai haihuwar Annabi. Duk musulmin da yake sallah ya yadda Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu kuma manzo ne, amma ya kyamun zuwa maulidi ya ja baya, to ya cuci kansa kuma ya kori kansa daga wancan imanin. Allah ka kiyaye mu, Allah ya ƙara Annabi daraja.